Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya.
'Yan groupe kokowa kashi na ɗai, kuna lahiya gari ya zaman duniya? To, kokowa dai wadda an kai ta marece na jiya Juma'a 1 ga wata, an ƙare ta lahiya, inda Nura Hassan ya samu nasara gaban Ibrahim. Kenan sai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi ga kiran da an kai, kuma hili ya samu mutane gwargwadon hali da fifi, an yi murna, kuma kokowa ta samu ƙasaita da girmama a cikin zuwan ministir na wasanni ya ƙara mata daraja a cikin kiran da an kai na wannan kokowa da za a yi da sunan haɗin gwiwa tsakanin Senegal da Niger. To Allah ya sa kokowa ta samu karɓuwa sosai a cikin huskar 'yan ƙasa, kuma alhamdulillah bisa ga kokowar da an kai jiya, amma ta yau ita ce a kokowa yau. Ta marece na yau dai wadda za a yi Asabar 2 ga wata. Yau na za a shirin kokowa saboda yau amali mai tahiyar ƙasaita raƙumi gabanka da ƙarhi Aibo Hassan. Yau shine zai shirin karawa a cikin wannan sahiya zuwa marecenta yau. Ku zo ku ga kokowa tsakanin Dauda Yanga da shi da Aibo Hassan. Yau za a shirin karan batta. Lalle jiya shi da Aibo Hassan lokacin da an kayo zaɓe, kowa yana zuwa shina ta bugun gaba gaban wani, yana ta yau nika shirin canye ka. To duk mai son shiga haka nan yaushe tarba ƙarfe 4 na marecen yau ka iske wannan kokowa. Babu shakka sa'an nan in Allah ya gwada mana gobe sahiya ta Lahadi, za a iske wani karo wanda yake tsakanin Saliyu Jan da shi da Zakiru Zakari, sa'an nan da Yakubu Adamu, sarkin sarakuna. Yakubu Adamu sarkin sarakuna maiki mai shekara 100 babu ɗa Adamu, shi ne wanda yake sarki mai tahiya yaƙi da kai ne, bai izawar wani. To shi ne za shi kara shi da Abdullahi Hamidu gobe ya Allah ya kai rai. Sa'an nan Zakiru da shi da Saliyu Jan duka. To kun ji abokan kokowa na gobe kenan, gobe kwamba biyu za a yi. Yau wanda za shi yin kwamba shine Aibo Hassan, shi da Dauda Yanga. Saboda haka kokowa wadda za a yi yau kuma kuɗinta suna nan 2000 francs, suna nan yadda suke. Saboda haka an ka ce a yi ta 2000 saboda amfagai gata yi ma mutane yawa. To saboda haka waɗanda ke ji 'yan kallo, lalle yau akwai kokowa tsakanin Aibo Hassan da shi da Dauda Nyanga, wani mugun yaro na. An ce sai mayya sun yi kokowa ya zaka ce musu ga inda kun ka kuskure. Farin zaɓen banza na ne ya ashe miyagu na. To saboda haka Allah shi ba da ikon yi. Baya haka nan sai kokowa wadda za a yi Kwadibar, ita ma za a faɗi waɗanda za su tahiya cikin wannan kokowa ta sallah da za a yi can Kwadibar.